Rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta nawa a mai suna Mu Koyi a Forex TV channel. Idan ka san baka yi subscribing a wannan channel ba, to ya kamata ka yi, domin ilimi ne nake bawa mutane domin mutanen mu su amfana a cikin yaren Hausa ba tare da wannan ba. Wannan bidiyon kamar darasi ne na tara yanzu da zan mana shi insha Allahu, wanda na san da yardar Allah mutane za su iya amfani da wannan hanya su shiga kasuwa, sannan kuma su ci riba ba tare da an samu ɓata lokaci ba. Ina so a bina a hankali, sannan kowa ya tsaya ya ga me zan yi, saboda ainihin ko da ka tashi yin analysis kai ma za ka zazzana abubuwan da muke yi. A kafin nan, bari na nuna mana cewa na gaya mana cewa idan kana so kai subscribing na wannan channel, za ka zo kan ka rubuta, misali za ka zo kan ainihin YouTube channel ka rubuta, misali za ka zo ka rubuta Mu Koyi Forex, Mu Koyi, gashi nan. Misali za ka rubuta Mu Koyi Forex TV, gashi nan a channel, sai ka danna enter. Kana danna enter, Google zai buɗe maka, za ka ga channel din. Kun ga su nan gaba ɗaya. Channel ta farko ita ce wannan channel dina, gashi nan an yi a ranking dina on top of Google. Kawai za ka buɗe, da ka buɗe a channel din za ta buɗe maka. Gashi nan yadda kuke gani yanzu, za ku ga ta buɗe muku channel din kawai. Gashi nan, misali za mu dan jira. A so in kuka gani, za ku ga gashi nan muna da videos kala kala, akwai short, akwai kuma waɗanda ba short ba. Za ku ga ga lessons nan kala kala, gashi nan mun yi, misali ga darasa nan, ga darasi guda 10, version 8, yanzu muna darasi na 10, na takwas, yanzu wannan na tara nake yi. So don haka mutane su bi. Idan kuma ai ka riga ka san cewa baka kalli wannan bidiyon da muka yi ba, za ka zo kan nan gurin da aka sa playlist. In ka shigo playlist, za ka fara kallon wannan complete video na farko using Android. Idan ka gama kalla shine za ka zo kan wannan ainihin version 9 din, wannan 9 videos din, version 2 kenan zami. To shikenan, ba tare da bata lokaci ba, yanzu zan shiga kan bidiyon namu insha Allahu, mu yi sauraro lafiya. Masu bibiya ta akan wannan channel sun riga sun sani, ko kuma waɗanda suka halarci physical training sun riga sun san ainihin a bayanin da na yi akan zana trend line da yadda ake fitar da shi da komai da komai. So yanzu zan fara zana trend line dina. A farko abin da zan yi kawai, zan je ainihin one hour chart. Zan zo ainihin one hour chart, zan zo na zana trend line 9. A ka'ida yanda na riga na sani, kar ka biye ni, sannan in baka san mene ba, kar ka bi wannan kasuwar. So na riga na sani wannan chart din, a na daɗe da yin shi, na san cewa kasuwa tana tafiya, misali a tana making higher high da higher low. So abin da kawai zan yi shine, misali yanzu tun da dai na ga kasuwa tana wannan move din ne, gashi nan 1 2 3 tana tafiya, so kawai zan zo na zana abin da zan zana. So abin da farkon abin da zan fara zana shine kawai zan ɗauki trend line ɗina, zan zana kasuwa. Already na riga na zana wannan abin, tunda na riga na zana shi kenan. So nan gurin da na zana shi ake kira, misali kasuwa tana wannan move din, gashi nan ina da high, sannan ina da low, sannan ina da higher high, ina da higher low, ina da higher high, ina da higher low, ina da higher high, ina da higher low, ina da higher high, ina da higher low. So gashi nan an yi breaking, wannan ya riga ya zama breakout. So abin da kawai zan yi yanzu, tun da kasuwa tana making wannan series din, zan making channel dina, abuna ya koma channel kenan. Gashi nan kasuwa ta riga ta yi. So wannan shine abin da zan bi. So yanzu abin da kawai zan yi, zan yi plotting abin da zan riga na zana, shikenan. Kawai yanzu zan tsara, sai in zana abin da zan riga na zana, sai na ga me da me da me kasuwa take bani. So tun da dai trading nake so na yi, kuma na riga na gaya mana cewa akwai ainihin trading da muke yi na breakout strategy, waɗanda na koyawa ko kuma waɗanda suka halarci physical training da kuma waɗanda suke cikin group ɗinmu da kuma ainihin waɗanda suke bibiyar wannan channel sun riga sun san na ce mana trend line strategy, sai an yi breaking na trend line sannan za a zo a yi retesting na back of the trend line. So don haka yanzu ina jira kasuwa ta zo ta yi testing wannan back ɗin, sai na ci gaba da sell. So wannan shine abun na farko. Excuse me. Abu na biyu da zan fara yi shine zan duba na gani wani time frame nake trading da shi. Zan koma ainihin daily time frame, sai na ga a daily time frame menene yake faruwa. Daily time frame, sai na je na gani gashi nan daily time frame selling yake ta yi, yana ta selling. Akan me yake selling? A so in na gani masu trading, misali abin da ake kira a Masu trading, abin da ake kira wannan abin, akwai abin da ake kira chart pattern. To wannan chart pattern din kowa ya riga ya san sunan wannan. So assignment din da zan bayar, kowa ya gaya mun sunan wannan ainihin candle din da aka yi. So ya gaya mun sunan wannan candle din da aka yi. Sannan wannan dogon candle din da aka yi, shi ma a je a nemo mun sunan sa, mu haɗa a comment section, kowa ya riga ya faɗa. So don haka ga wannan candle din, reversal formation ne, yana nuna mana reversing a kasuwa. So yana nuna mana reversing a kasuwa. So don haka wannan daily time frame din, na koma 15 minutes, ina da trend line mai karfi. Trend line nake da shi mai karfi kamar yadda kuke gani. Wannan shine trend line. So don haka a trend line, abinda kawai zan zo na rubuta, zan zo na rubuta misali high. Zan rubuta high, gashi nan high dina a gashi nan zan rubuta. To na rubuta high, zan yi copy in kawo shi nan, zan yi copy in kawo wannan, zan yi copy in kawo wannan, zan yi copy in kawo wannan, sorry, zan yi copy in kawo wannan. So wannan a nan gurin zan koma, zai koma higher high, higher high, gashi nan higher. So don haka wannan zai koma higher high kenan. So wannan ya koma higher high. So don haka wannan zan yi deleting dinsa, zan mayar da shi misali low. Wannan zai koma low, wannan zai koma low. So don haka misali yanzu zan goge wannan, zan goge wannan, zan goge wannan, zan goge wannan. So zan kwafi wannan in kawo shi wannan, zan kwafi wannan in kawo shi wannan, zan kwafi wannan in kawo shi wannan. So wannan shine abin da yake faruwa. So ina da high, dole na samu low. So ina da low da high. So da high yake farawa da low, saboda menene? Shine kasuwar. To don haka wannan zai komo min low dina, wannan shine zai komo min low, gashi nan misali. So na gabansa kuma zai koma lower high. Misali wannan, misali wannan na gaban nasa zai koma me? Lower high. Wannan shine lower high, zai koma lower high. Wannan ma zai koma lower high, wannan ma zai koma lower high. To wannan shine trend line mai karfi. Wannan shine mai trend line mai karfi, shine trend line mai karfi. Amma saboda mun rufe shi, zamu iya kiran shi da suna channel. Wannan shine a channel. Sannan kuma yana nuna ainihin kasuwa mai kyau wacce idan kana wannan. So nan zone na farko, misali wannan zone din da muke gani nan, duk inda kasuwa ta zo ta taba nan, kawai buying za mu yi. Misali buy zone, wannan strategy ne mai karfi. Idan kasuwa ta zo ta taba nan, kawai za ka yi buy. Buying ake yi, buying, buy, buy the market. Misali buy the market, ka siya wani a kasuwan forex. Idan kasuwa ta zo ta taba trend line, ana siya ne kawai. So don haka kar ka taba cewa za ka siyar a wannan kasuwar matukar baka karanci a kasuwar take ba. Yanzu kamar ni da na sanya kasuwar take, in na ga dama zan yi counter trading. Akwai abin da ake kira counter trading. In kasuwa ta zo ta taba nan, zan siyar da shi. Sannan in ta zo ta ƙara taba nan, zan siya, har zuwa nan simultaneously. In ta zo ta taba nan, zan yi siyar. In ta ƙara zuwa ta taba nan, zan siya. Sannan in ta ƙara zuwa ta taba nan, zan siyar. In ta zo ta taba nan, zan siya. In ta zo ta taba nan, zan siyar. To wannan shine a tafiyar da nake gaya mana. So don haka kada mu yi wasa da wannan ilimin da nake bamu, mu tsaya mu gani abubuwa kala-kala. Sannan strategy ba wai ainihin sai abin da ka iya ba. Ka ɗauki strategy guda ɗaya da nake koyar akan wannan channel tawa ta Mu Koyi a Forex. Nan gurin amfani da indicator ne, nan kuma trend line strategy na yi bayani a kansa shi ma. Sannan wannan bidiyon ma zan saka shi a cikin trend line strategy ne. Sorry, network ɗina ya ɗauke. Wannan bidiyon zan saka shi a cikin trend line strategy dina. Sorry, wannan wani lesson nake wa wasu mutane. Wannan zan saka shi a cikin nan, amfani da indicator ne, wanda so nake sai na gama version 2 din nan, saboda wannan bidiyo ne na 10. Idan na kammala shi kuma, insha Allahu zan kara version 3, shi kuma shi ma zai zo, kowa ya riga ya gane yadda ake yi. So yanzu ina mana real life analysis ne don kowa ya amfana, kuma kowa ya ga yadda nake yin analysis din cikin sauki, ba tare da na sha wahala ba, kuma ba tare da ainihin kasuwa ta yi wannan ba. So gashi nan kuna gani yanzu a trend line strategy. So zan ci gaba da plotting abubuwa na tunda na riga na fita. To abinda kawai zan yi yanzu, misali zan je ne, abinda zan yi kawai zan karasa abinda zan karasa domin kowa ya ga abin da nake yi. Na gaya mana cewa misali lokacin da kasuwa ta yi ainihin take uptrend da downtrend. To wannan shi ake kira buy zone, wannan candle din. So za a zo a rubuta, misali zan ce buy zone, inda trend line ne. Zan zo na ce buy zone, zan bar shi a middle, zan bar shi a tsakiya.
Na bar shi a tsakiya, zan zo na saving ɗinsa. Misali buy zone, misali zan zo na saka shi a buy zone, buy trend, buy line. Misali gashi nan buy trend line, buy misali trend line. Wannan shine abin da zan yi, sai na yi saving ɗinsa. So abin da zan bashi kawai, zan zo na bashi kala, sai na bashi wannan green din, sorry, zan bashi wannan kalar buy trend line zan bashi, gashi nan. Shi kuma wannan zan zo na bashi ya koma sell. Misali zan zo shi kuma na bashi ja, na bashi a ja, sai kuma na zo na sashi ya koma, sai na ce sell trend line. Saboda menene? Ni na riga na fuskanci yaren kasuwar. So insha Allah zan zo na rubuta sell trend line, gashi nan. So kawai sai na zo sai na kwafi wannan din, na kwafa da na kwafa, zan zo na kwafi, sai na zo sai na ce misali save as, sai na saving, sai na dawo, sai na saka, na pasting, sai na saka, sai na yi save. Shikenan, sai na ce okay. So yanzu komai ya riga ya zama tamam. So abinda kawai yanzu zan yi shine zan komo sai na juya misali abubuwa na ci gaba da zanawa, sai na koma ainihin misali yanzu ina da abin da nake kira misali liquidity na. So shi zan duba yanzu, zan riga na gane. Amma kafin nan zan je weekly time frame, zan duba abin da nake so na duba shi ma. Kun ga a weekly time frame ga abin da nake nema. So in kuka kula za ku ga kasuwar ga dai shi abin da take yi. Sannan shi weekly time frame din namu za ku ga kamar ranging market muke da shi, saboda a nan gurin ma in muka kula za mu ga muna da trend line, gashi nan. Za ku ga muna da trend line mai ƙarfi shi ma a nan gurin, wanda gashi nan touch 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 touch, kowa zai gani. So a ala ayi halin gaskiya kasuwar forex ba wai haka kawai ake yin ta ba, kana buƙatar mentor. Akwai mentor wanda zai dinga gane nuna maka kayi abin daidai ko baka yi abin daidai ba. Bani da lokaci sosai. Sannan waɗanda suke cikin a special group, mentorship group dina, sun riga sun sani muna lesson ne, ainihin muna yin lecture, muna haɗuwa a physical meeting, kowa yayi in kayi kai tambaya, sannan da assignment a cikin group da muke bayarwa. So kuma bayan nan mutum zaka ga kana ta mun magana ta WhatsApp, ina kin amsa ma da abubuwan ne sun yi yawa. Wa'yancan ya fi cancanta na bawa ainihin lokaci, lokacin kuma da basu da lecture muke free, sai mu magana a cikin group da wasu abubuwa. So amma wannan shi ma ina yi mana ne saboda mu amfana. Kusa abin da nake musu kusan shi nake mana a nan, kuma na yi shi ne saboda kar a ci gaba da karɓar kuɗaɗen mutane a domin mutanen mu su amfana. Idan ka samu kuɗi ba ruwana ni, ba kuɗi na ba ne, kuɗin kowa ne. Ni kawai ina ba da knowledge ne. Na san ko baka amfana da wani abu ba, insha Allahu zaka amfana da wani abu. Sannan kuma akwai lokacin da zaka tuno kaman addu'a ka ce na samu na koyi wani abu akan wannan channel ta mai kuya mai suna Mu Koyi Forex TV channel. Kuɗin da na biya na koyi forex kuɗi ne mai yawa. Sannan kuma abubuwa nan, videos ɗin da kuke gani, wannan videos ɗin, wannan wanda na yi, akwai gurin da na shiga wanda abin da ni na biya, misali wani yake gaya min ya biya, na rantse da Allah ba a koya mai abin da na koyar a wannan videos ɗin guda 10 ba. Sannan kuma na yi concentrating ne akan amfani da waya. Waya kawai za ka yi amfani da shi a nan yanda za ka yi amfani. Sannan akwai channel da zan buɗe ita ma mai kyau, wacce kawai amfani ne da application na Android. Zan dinga kawo mana applications na Android masu kyau wanda za mu dinga amfani da su akan waya masu amfani, saboda yanzu an koma harkan technology. Ina da skills da yawa kala kala. Ku dai kawai ku bibiye mu akan wannan channel namu nan mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Sannan akwai channel ita ta Mu Koyi Forex, okay, Mu Koyi Crypto, tana nan a baya ita ma. Insha Allah zan zo ne darasi su ma guda 10 kamar yadda ne wannan akan cryptocurrency. So don haka bana buƙatar wani wai ya ce zai je biya kuɗi masu yawa maɗuɗai masu wayewa. Amma menene shi ilimi? Dan ka biya an koya maka ba wani abu ba ne ba. Maimakon ka ba da kuɗi ka kona kuɗin ka a brokers, gwanda ka je ka samu ka biya kuɗin a koya ma. Alhamdulillah, a cikin waɗanda muke training, ko in ce a cikin ɗalibai na, ko da yake shi ma ba ɗalibi ba ne yanzu, yanzu ya zama malami, saboda ya ce da yana trading forex ne kawai off head ba tare da wani abu, amma fara lesson din da muka yi, alhamdulillah, ya riga ya gane cewa yanzu yake forex da ilimin sa, ko mai kasuwa za ta yi ya riga ya sani. Akwai abin da muke kira inducement a market, kasuwar forex, kamar nan gurin da nan gurin da nan gurin, this wannan ne a me trap ne na smart money. So wa'annan mutanen su kullun abin da suke so su sa mutum ya rasa kuɗinsa a forex. Babu wanda a forex ya ko broker.
Ko kuma ainihin traders din suke so kai ka ci riba, su su faɗi. Kowa so yake ya samu kuɗi a wannan kasuwar. So kuma gaskiya, hakikanin gaskiya, abin da yake kawowa a samu kuɗi a wannan kasuwar shine neman ilimin kasuwar, ya take tafiya. Ba za ka taɓa iya kasuwanci ba tare da ka koyi kasuwanci ba. Hakan ba zai yiwu ba, domin hakan zai baka wahala. Yanzu misali, bari in bamu a misali, ina da NZD USD, akwai NZD USD, misali USD JPY wannan. Okay, sorry, ba wannan ba. Na akwai NZD USD. Ok, sorry, alhamdulillah, yau gashi nan NZD. So kamar yadda kuke gani a wannan, wani analysis ne na yi shi a nan gurin. Tun a nan gurin misali na yi, na siyar, kuma na ba da signal din, kuma na samu kuɗi na. So don haka me zan jira? Me zan jira kuma, tunda na riga na bayar? So ita wannan harkar harka ce wacce misali take bukata ka samu knowledge, ka sami ilimin. Nan gurin da kuka ga na sa buy zone, tun ranar na bayar da shi a nan, kuma gashi iya nan gurin wanda ya siya ya bani kuɗi na, ya riga ya tafi. So wannan shine, ba wai haka kawai ake shiga kasuwan forex ba, ana shigar ta da ilimi. Don haka dole sai ka nemi wannan ilimin. In mutum ya ci ka ji ya ce ka biya shi ya koya ma, inda yanda za ka yi ka biya shi kawai. In babu yanda za ka yi, to ka ci gaba da, alhamdulillah, ka ci gaba da kokari, kana samun misali abubuwan da za ka dan dinga. Lokacin da na fara forex, nayi, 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 ba abin da ban bayar ba dan a koya mun. So wanda ya koya mun, wacce ta koya mun forex, ba a nan kasar take ba, a America take. Mentor ɗita a America take, yanzu ba ta nan. Kuɗin da muka bata suna da yawa. Wani ba ita ta requesting ba, amma abin da muka biya yana da yawa, saboda ta san cewa eh, lalle mun ɗauki abin da value, mun ɗauki abin da value. Sannan kuma tana mana breaking komai da komai. Na daɗe bacci ba na yi, waye waye, saboda research akan wannan abubuwan. Abokanai na wasu lokacin suna majalisa ne, ina gida. In na dawo daga makaranta, forex. In na dawo da waye, forex. In na dawo da forex. So alhamdulillah, yanzu gaskiya babu abin da kasuwan nan za ta layance mini. So irin wannan ilimin ne nake nuna mana shi a cikin wannan ainihin a channel mai albarka mai suna Mu Koyi Forex TV channel. So don haka duk abin da kake bukata akan harkan forex, yanzu misali in na bude wannan bidiyo guda 10 wanda za ku dinga gani ina sa shi akan card na bidiyo dina a sama, misali a saman kowane bidiyo za ku ga yana bayyana. Misali yanzu bari na je misali yanzu, sorry,
Savings while trying to become a professional trader. What if I tell you an easy way to trade with a pre-funded forex trading account and make your way?
Very good. Yanzu misali kamar nan gurin, ina yake? Bari, sorry, bari ta kawo. Yauwa, kun gani, wannan na yi amfani da bidiyo nawa. Kun ga ai introduction ne na farko. Duk wanda ya san bai kalli wannan bidiyon ba, ina ba shi shawara ya je ya kalla in dai kana sha'awar yin forex. Gashi nan da introduction na farko, yadda ake forex, darasi na ɗaya, yadda ake forex, darasi na biyu, yadda na yi su guda 10 a jere, yadda in ka bi su a hankali ka gama goman nan, to sai kuma ka zo ka komo kan wannan version 2 din. Idan ka dawo kan version 2, su ma guda 10 ne. Yanzu in kuka kula, muna darasi na tara. Idan ka dawo shi ma, alhamdulillah, a nan ne zaka fara gadawa, sai ka fara shiga kasuwa, ka fara trading da kanka da kanka. Bana so kowa ya shiga signal group. Kowa ya sani, duk wanda yake cikin group dina na Mu Koyi Forex TV channel, bana yarda da signal, kuma ba a posting signal. Abinda kawai nake yi shine ina so misali mu maimakon na baka signal, gwanda na koya ma yanda zaka nemo signal. Haka cikin mentorship dina, wanda suke cikin mentorship group dina, su ma sun riga sun sani, bana ba mu fiya cewa ga signal kaza, no, sai dai na ce kowa ya analysis, ka je kai analysis, in baka yi ba za mu gyara. So yanzu alhamdulillah kowa yana gyara wa kowa a ciki, ko da ka yi mistake, saboda menene? Su ma kowa yana yin bidiyo yana bayani a cikin wannan group. So wannan shine wannan dai. Yanzu muna da channel, gashi nan yadda kuke gani, muna da channel, gashi nan komai da komai muna da shi. So wannan shine. So abin da ya rage kawai yanzu sai ka nemi entry, ka je ka gano ya ya kamata ka yi. So wannan shine channel. Sannan in mun juya shi zai koma, ya koma shi kuma downtrend. So wannan yanzu in kuka kula, layin ƙasa shine yake nuna mana cewa za mu buying. Sannan kuma akwai abin da yake nuna me yasa zaka siya, me zaka siya, in ka siya zuwa ina zaka saya, da wasu abubuwa wanda insha Allah a bidiyo na gaba a zan mana shi, sannan za mu gama. So wannan kenan. Ban zuba in ɗauki iya nan gurin, zan ɗan yi bayani a iya nan gurin kawai. Ni yanzu misali in zan shiga kasuwa, na zo iya nan gurin ɗin da muke gani, yanzu zan zo misali a nan gurin ɗin. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, bari mu ga, bari mu gani ta buɗe, bari mu gani ta buɗe.
Bam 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 bam. Yauwa, gashi nan. Misali nan gurin, in kuka kula za ku ga cewa a nan gurin shi ma ina da ainihin trend line dina. A nan gurin gashi nan shi ma ina da trend line mai karfi. A nan gurin da kuke gani ina da trend line mai karfi, gashi nan. Misali gashi nan shi ma ina da trend line dina. Shi yasa na gaya mana saboda menene nake da trend line, down trend nake da shi. So don haka kun ga selling ne kawai zan yi a nan gurin, zan yi selling kasuwa ne a nan gurin. So don haka zan zo na rubuta misali trend line sell. A gashi nan trend line sell zan saka shi. Na riga na san selling zan yi. Dalili kuwa shine ina da ainihin abin da ake kira lower high da lower low. Gashi nan lower high, lower low, lower high, wannan bai taba ba, lower high, lower low, gashi nan ina da shi. So don haka tun da kasuwa ta haka take, idan ta zo ta taba nan kawai zan yi selling, in ta zo ta taba nan ma zan yi selling kawai, sai na bar wannan a kasuwar insha Allah. So wannan shine bidiyon zan mana, kuma shine bayanin da zan mana. Ina fatan kowa yanzu zai je ya zana mani ainihin channel, ya yi ya gwada abin da ake yi a ciki. In ya so in ya gama sai ya mani bayani. A sannan kar ku manta ku danna like da subscribe akan wannan channel tamu mai suna Mu Koyi Crypto, Mu Koyi Forex TV channel, sorry, Mu Koyi Forex TV channel. Sannan channel ɗinmu na crypto tana nan, zan yi bidiyo guda 10, na gaya mana kamar yadda muka yi na ainihin forex, shi ma za mu yi insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.